Bye Baffa, bye Mommy, bye Mami, good night. Dariya Mami ce masa ta ce, "An ce ma gaji baka duka." Ya ce, "Har kun tuna min, wato sallar isha ɗin a ɗaki za ka yi kenan." Bai ce komai ba ya fita. Kai tsaye ɓangaren mai babban ɗaki ya nufa bayan ya je ya gaida ta. Kana ya nufi wajen sasan Ayola. Lokacin tana zaune sai kuka take, yara biyu ta rasa kuma duk hukuncin kisa ya hau kansu. Ita kam ta shiga uku. Haƙuri ya bata sosai kafin ya nufi sasan Bura. Tana zaune ita ɗaya, tana ganin sa ta saurin ƙasa da kanta. Yana daga tsaye yake binta da kallo. A hankali kuma a sanyaye ya fara bata haƙuri cikin lallausar muryar da kamilalliyar lafazi. Daga bisani kuma ya bata takardar sakinta. Murmushi kawai ta yi, hawaye na zuba mata. Ta kasa magana. Har waje bakin ƙofa ya tsaya yana faɗin, "Malik yana wajena har abada." Yana faɗin haka ya waje. Sai da ya sallar isha a gabansa kuma aka ɗaura auren babbansa da Mami. Sai kuma na Otum da Hadima Zubaida. Jiki a matuƙar gajiye ya nufi ɓangarensa. Yunwa yake ji sosai. Masu tsaron ƙofarsa ne suka zube suna gaida shi. A hankali kuma cike da nutsuwa ya shiga cikin ɓangarensa. Wata lamtsatsiyar ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya sauke idanunsa a kanta. Tana zaune a kan kujera, idanunta a lumshe. A hankali kuma take sauke ajiyar zuciya kamar wacce ta shekara tana kuka. Tafiya yake a hankali zuwa inda take zaune. Haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa sosai. Yana zuwa ya zame tare da zama kusa da ita. A hankali kuma yake binta da kallo. Jin yadda take ta sauke ajiyar zuciya, hakan ya sa a hankali ya miƙa hannunsa tare da shafa fuskarta. Idanunta ta buɗe, fuska babu yabo babu fallasa. Ta ɗan kalle sa cikin ƙasa da murya ta ce, "Sannu da zuwa." Kallon ta yi sosai, nan take kuma ya san akwai abin da yake damunta. Domin jikinsa ya riga da ya gama bashi something is fishy. A hankali a tausashe kuma ya ce, "What's wrong with you, my queen?" Ba tare da ta kalle sa ba ta miƙe a hankali tare da durƙusawa a ƙasa. A hankali ta kama ƙafarsa tare da zare masa takalmi. Bayan ta gama, ta kama hannunsa zuwa cikin ɓangaren su. Kai tsaye bayi ta shigar da shi, ta haɗa masa ruwan wanka a tub, ta zuba turare. Fita za ta yi, ya saurin kamo ta, ya manna ta da ƙirjinsa. Muryarsa na rawa ya ce, "What I have done to you, Queen Hauwa Julde Moiɗo? Me na maki?" Wani irin dariya ta yi ta ce, "Me kuwa za ka yi min?" Girgiza kai ya yi kamar zai kuka ya ce, "No. Wallahi akwai abin da na maki. I know my wife. Na san all good habit naki. Don Allah kada ki rama dukkan wani abu da na yi miki ta hanyar hana kunne na jin sautin zazzaƙar muryarki. Please, ki gayan don Allah." Hawaye ne yake ƙoƙarin zubo mata, sai kawai ta ƙwace jikinta ta yi waje. Iye kamar zai biyo ta, sai kawai ya fara wankan. Shaf shaf ya gama ya fito ɗaure da towel, yana gefenta da wani irin mayataccen kallo. Mamakin sauyinta duk ya damu zuciyarsa. Miƙewa ta yi jiki ba ƙwari. Hannunsa ta kama tare da zaunar da shi a saman stool. A hankali ta ware towel ɗin jikinsa ta mashi naked. Wani body lotion mai ƙamshi ta fara shafa masa a saman fatarsa. Wani irin sassanyen numfashi Abu Malik ya sauke lokacin da ya ji saukar hannunta a tsakiyar ƙirjinsa. Tana gogawa a hankali tare da murza wajen. A hankali ya ƙasa da kansa daidai fatar wuyanta ya manna bakinsa. A hankali ya ware leɓɓansa tare da fito da harshensa ya manna bakinsa sosai a wajen. A hankali kuma ya ba wa wajen wata amintacciyar tsotsa. Yana wani irin jan numfashi. Wani irin marataccen numfashi suka ja a tare, a kuma lokaci guda suka sauke numfashin. Yadda yake lasar fatar wuyanta yana tsotsa ya sa jikin Julde ya fara rawa da wani irin ɓari. A hankali kuma ta fara kokawa da numfashinta da ke ƙoƙarin barinta. Shi kuwa Abu Malik wata amintacciyar tsotsa ya ƙara yi wa fatar wuyanta. A hankali kuma ya kau da kansa ya sauke wani irin fitinannen numfashi yana fita yana jin yadda J ɗinsa take harbawa. Tsayawa ta yi a hankali kuma ta fara daidaita numfashinta.
Bayan ta kammala shafa masa ne ta nufi wajen wardrobe, wasu milk ɗin kaya masu kyau ta ɗauko ta ajiye masa. Tana gamawa, ko abinci bata samu ta ci ba, ta haye gado abinta tare da jan duvet ɗin ta rufe jikinta. Da sauri Abu Malik ya miƙe, bai ma tsaya sanya kayan ba, ya nufi gadon tare da shigewa cikin duvet ɗin. Da sauri Jidda ta miƙe tsaye ta ce, "Don't touch me." Da mamaki ya ce, "Why? Baki missing na ba ne? Kin san kewarki da na yi kuwa? Mene miki?" Taɓa baki ce ta ce, "Ragowar wata ne ban so." Da wani irin sauri ya miƙe zaune, binta da kallon mamaki ya yi. Murya can ƙasa ya ce, "Ragowa? As how?" Idanunta da ke kawo ruwa ta saurin janyewa ta ce, "Eh, ragowa. Batun missing kuma wannan ba gaskiya ba ne, tunda har za ka iya zuwa ka nemi baturiya." Da sauri jikinsa na wani irin ɓari ya sa hannunsa ya fisgo ta jikinsa tare da matse ta sosai a jikinsa. Murya na rawa ya ce, "Wallahi ba ni ba ne, ban san komai ba, ban taɓa aikata zina ba. Ko wanda yake ina nisanta kaina da shi. Don Allah kada ki azabtar da zuciyata da soyayyarki. Wannan abin nake gudu ga mace. Ki tausaya min wallahi. Ko wanda na aikata a baya ƙuruciya ce da sharrin shaiɗan. Wallahi tun lokacin ban taɓa kallon wata ƴa mace ba sai ke da kike halaliyata. Wanne ya faɗa miki?" Kuka ne ya ƙwace mata. Da sauri ya ƙara rungumo ta a jikinsa tare da faɗin, "Believe me, Queen Hauwa'u Julde Maiɗo. Wallahi ban taɓa zina ba." Ya subhanallah. Ta yaya ma za ki faɗa haka a kaina bayan kin san waye ni? A menene yasa kika faɗa haka? Zama jikinta ta yi tare da ɗauko wayarta. Kai tsaye wajen hoton ta shiga tare da nuna masa. Da sauri ya amsa yana faɗin, "What? Subhanallah. This girl?" Hotonsa ne tare da Sofiya wacce ya manta da ita. Zai iya tuna ranar da ya bar wajen buga wasansu ya haɗu da ita a hanya. Ta yaya aka yi ta samu lambar matarsa? Tabbas akwai dalili. Wata zufa ce ta shiga keto masa. Murmushi kawai Jidda ta yi ta ce, "Za ka iya bin wayata ai." Idanunsa ne ya cika da hawaye ya ce, "Wallahi ban aikata komai ba. Bari ki ji yadda abin yake." Da sauri ta ɗaga masa hannu ta ce, "Ba na ƙwaina sai da zakara." Cikin sauri ya ce, "Eh, ai ni ne naman zakara." Ta baki ta yi ta ce, "Whatever. Ni ban buƙaci jin komai ba. Allah ya kyauta kawai. Ni dai ban ƙara haɗa waje da kai." Tana faɗin hakan ta wani ɗakin. Cikin sauri ya biyo bayanta. Kafin ya isa tuni ta rufe ƙofar. Zame sai ya yi a wajen tare da dafa kansa da ke bala'in sara masa. Ga wani irin ciwo da mararsa ke masa domin ya riga ya saba da jikin matarsa. Cikin wata iriyar murya wanda kuka ke shirin ƙwace masa ya ce, "Wallahi Allah kenan, ban san wannan yarinyar ba. Ta yaya ina da mata kamar ki zan je wajen wata? Ko ba ni da ke ba zan taɓa aikata hakan ba. Open the door, I will explain everything to you, my queen." A hankali ita ma kukan ya ƙwace mata. Ta yarda da maganarsa, amma menene matakin wannan hoton da take ganin mace kwance a jikinsa? A wannan daren babu wanda ya rintsa a cikinsu. Kowa tunani ya masa yawa. Washe gari da ƙyar ya miƙe tare da yin alwala ya shirya cikin farar jallabiya. Kana ya nufi masallaci. Bayan an idar bai iya dawowa ba, a masallacin ya zauna. Tunani ne farransa. Abu kamar da wasa suka ɗauki sati har aka fara gabatar da shari'ar su Sharafuddin. Amma Jidda ta ɗauke wuta, za ta yi masa komai, amma ko rungume ta ba ta bari ya yi. Tashin hankali, firgici ya shiga sosai. Kullum sai ya yi mata kuka kamar yadda ita ma kullum take kukan kewar jikin mijin nata. A haka yake zama a fada, fuska babu walwala. Yin duniya kuma mami ta yi, amma a banza. A yau sun ɗauki wata ɗaya kenan yana can wajen ɗaurin auren Junaid da Bula. A hankali ta fito daga cikin ɗaki da take tana sanye cikin wani maroon ɗin lace mai kyau, ta murza ɗauri sai baza ƙamshi take. Falo ta nufa, da sauri ta buɗe basket ɗin lunch ɗin da aka kawo musu. Yawun bakinta har zuba yake. Plate ta ɗauka ta zuba zallan naman kaza, sai ta kusa cinye kaza guda tana lumshe idanunta. Babu abin da ta ci. Ruwa ta ɗauka ta kora da shi kafin ta miƙe akan kujerar.
Tana jin wani kwaɗayin naman na taso mata. A hankali kuma ƙarar waya ta karaɗe falon, kamar ba za ta tashi ba, sai kuma ta miƙe. Wayarsa ce ya mance da ita. Kira aka yi har wajen sau biyar. A hankali ta ansa, zuciyarta na bugawa. Tana ɗagawa muryar mace ya daki kunnenta. "Hello, Habu Malik, na san zuwa yanzu ka rasa gane kan matarka. Dalilin hoton ƙawata da na tura mata. Ni ce nan Kubra, na san ka mance da ni tun sanda ka sake ni. Well, na je Madrid ko zan same ka, sai na haɗu da ƙawata Sofiya. A wayarta na samu hotonka, kuma ta tabbatar min babu abin da kai mata, domin baka cikin hayyacinka ne shi yasa ta kawo ka gidanta. Kawai ka yi mata ne shi yasa ta ɗauki hoto da kai. Ni kuma hakan ya min daɗi sosai. Na samu hanyar da zan muzanta rayuwar aurenku kai da wannan Bafulatanar. Finally kuma na ji daɗi." Tunda ta fara magana, hawaye ke zuba daga idanun Julde zuwa saman fuskarta. Tausayin mijinta da haƙƙinsa da ta ɗauka ya shiga damunta. Cikin dakewa ta ce, "Ji banza, tun kafin ki turo min na san labarin Safiya a wajensa. Rayuwar aurenmu babu abin da ya faru da shi sai alkhairi, domin ina ɗauke da cikin mijina, abin alfaharina, jagoran rayuwata, garkuwata, Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. Don haka a bi wani jirgin, Malama Kubra." Tana faɗin hakan ta kashe wayar tana kuka. Gyaran muryar da ta ji a bakin ƙofa ya sa ta miƙe da sauri. Shi ne ya tsaye a bakin ƙofar, ya harɗe hannayensa a ƙirji, yana jifanta da wani irin shu'umin kallo. A hankali kuma ya sakar mata murmushi, yana ware mata hannayensa. Da gudu ta yo wajensa, tana zuwa ta faɗa jikinsa tana sakin kuka. Rungume ta yi sosai a jikinsa yana cire ɗaurin kanta. A hankali ya tura fuskarsa cikin sumar kanta, yana shaƙar ƙamshin turaren da ke tashi a gashin nata. Ajiyar zuciya ya sauke. Tuni ya zuge zip ɗin rigar jikinta tare da zamewa ya cilli da ita. Sosai yake sauke ajiyar zuciya. Ba ƙaramin azabtuwa ya da rashinta ba. Cikin kuka ta ce, "I am sorry." Dungure mata kai yayi ya ce, "Ban ji ba." Murya ta ɗaga ta ce, "I am sorry." Matse ta ya ce, "Speak up." Da iya ƙarfin muryarta ta buɗe ta ce, "I am sorry, Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal." Shafa kanta yayi yana manna mata kiss a goshinta, yana faɗin, "Apologies accepted." Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, "Na rasa yadda zan yi ne, zuciyata zafi cucu, ba zan jure ganinka da kowace mace ba." Murmushinsa mai ƙayatarwa ya yi mata, "It is okay. Ai kam na azabtu," ya faɗa yana durƙusowa a gabanta ya ce, "Hau, let's go to the special parlour." Kallonsa ta yi da sauri, "Hau mana." Da sauri ta haye bayansa tana maƙale sa. Dariya ya yi bayan ta hau, ya miƙe da ita a tsaye. Cikin murmushi ya ce, "Are you sure you even eat? You are so light, Nana." Cizonsa ta yi a baya, da sauri ya tsaya kamar zai yarda ita cikin maƙale wuyansa. Ta ce, "Sorry." Murmushi kawai ya mata, ya nufi wani haɗaɗɗen falonsa da ita. Iya haɗuwa falon ya haɗu, babu wani haske sai light blue. Ga ƙatuwar sinima, ya kunna musu wani series film ɗin Zee World, My Perfect Husband. Ga wani ƙaton bowl na popcorn. Zaunar da ita ya yi, kana ya zauna tare da jawo ta jikinsa. Yana ƙoƙarin tura hannunsa ƙirjinta, ta saurin riƙewa. Kama fuska ya yi kamar ƙaramin yaro, ya ce, "Please, my queen." Murmushi ta yi masa tana ji yana murza mata ƙirji, ta yi lamo domin ta yi missing duka abubuwan nan da yake mata. Gyara kwanciyarta ta yi tana kallon yadda ake zuba soyayya a fim ɗin. Shiru ta yi tana sauraron yadda hannunsa ke murza ko'ina na jikinta. That is very soft and tender. Kallon da bai ba kenan. A wannan falon suka sha soyayya, ya samu abin da yake so a jikinta. This time har da kukansa ya yi mata domin ta zautar da shi. Ba a taɓa sha masa nipples ba sai yanzu da Nana ta yi masa. A hankali daƙiƙu ke juyewa suna komawa sakanni, sakanni ke juyewa suna komawa awanni, daga awanni su juye zuwa kwanaki, kwanaki su juye zuwa satuttuka. A hakan suka ɗauki wata 7 daidai. Lokacin kuma cikin Queen Hauwa'u Julde ya shiga wata na 8.
A ranar ne kuma aka zartarwa da su Salima da Sharafuddin da Malamin Alifin hukuncin kisa, annafs bin nafs, kamar yadda kotun shari'a ta zartar cewa in a section 221 of Penal Code, duk wanda ya kashe wani shine a kashe shi, kashe shi ake yi inda gangan ne. Haka aka rataye su. Kuka da ihu wajen Ayola ba a magana. Kwanciyar hankali tsakanin Otun da Zubaida. Agba Akin ya auri Queen Ayola. Mami na da ƙaramin ciki kamar yadda Bola ke da shi. Adams ya auri wata 'yar sarkin Zamfara, Bahijja. Sun yi azumi lafiya. Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal da Queen Hauwa'u sun je hajji. A can suka yi sallah babba. Fitowarta kenan daga wanka, tana ɗaure da towel iya cinya. Cikinta ya girma sosai, ta zama babbar mace sosai kamar ba ita ba. Sai sheƙi take, ko ina bulbul a jikinta. Yana tsaye gaban mirror ta ji ya rungume ta. Da sauri ta saki ƙara. Cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "Wa na kama?" Ganin bata da wani zaɓi ta ce, "Ni." Dariya ya yi mata yana manna fuskarsa a wuyanta. A hankali kuma ya zaro towel ɗin jikinta. Wani irin sauri ta yi tare da juyawa gaba ɗaya ta ƙanƙame shi. Ta mamance da cikin jikinta. Ganin ta kasa shiga jikinsa kamar yadda ta saba ya sa ta kwanta a wajen tana sakin kuka. Zama ya yana dariya sosai kafin kuma ya sa hannu ya ɗauke ta cak ya nufi ɗakinsa da ita. A shagwaɓe cike da sangarta ta kwanta a saman makeken gadon da ke cikin haɗaɗɗen bedroom ɗin nasa, domin an sauya komai na ɓangarensa, hatta tsarin masarauta da kalar hadimai da fadawan da suke an gyara musu waje da kuma kalar aiki. Kuka take da dukkan ƙarfinta, haka cikin nan nata ya ƙasa sosai, alamar tabbas abin da ke ciki ya kusa bayyana duniya. Ganin yadda take kuka da gaske ya sa Abu Malik tsayawa da dariyar da yake. Cikin nutsuwa ya haye saman gadon tare da ɗaukanta gaba ɗaya ya ɗaura ta bisa cinyarsa. Kallonta yana sakar mata wannan cute smile ɗin nashi kafin a hankali ya manna hannunsa saman cikinta yana shafawa. Cikin haɗaɗɗiyar muryarsa mai sanya mata nutsuwa da kuma kamala ya ce, "What again, my queen?" Turo bakinta ta yi gaba tana shagwaɓe fuska sosai cikin tarin damuwa kuma haushin da cikinta yake bata ta ce, "Ba wannan ba ne?"